Ya Sayyadi, sabuwar zuwa ce, wata daga gaban Rukayya ta faɗa. Okay, zauna. A sanyaye ta koma ta zauna. Haddarsa ya karɓa, sannan ya fara ƙari. Babu abin da Yiri take ɗauka don karatun ya yi mata yawa, kuma baya maimaitawa da yawa. Haka dai har aka fita sallar la'asar. Ƙarfe 5:30 suka taso. Rukayya ba ta yi mamakin rashin ganin Aisha ba, nan dama ta saba fashin Islamiyya sai an zo duba wanda bai tafi ba ta shige ban ɗaki. A kwance suka tarar da ita, sai sharɓar bacci take yi. Uniform Rukayya ta fara cirewa, tana kallon Yiri da ta zauna akan gadonta, ta ce, "Kin iya karatun?" Kai kawai Yiri ta ƙara mata alamar eh. Rukayya bata ƙara cewa komai ba, ta cire uniform ɗinta ta rataye su jikin hanger, sannan ta shiga toilet. Ɗaure da towel ta fito bayan wasu mintuna. Doguwar riga ta saka mara nauyi, tana faɗin, "Gobe akwai makaranta da safe, ina books ɗinki?" Yiri bata san meye books ba, don haka bata san meye books ba, hakan kuma bai sa ta tambaye ta ba. Ita ma Rukayya ƙyale ta ta ɗauko Alƙur'anin ta fara koyar karatun har ta haddace ƙarin da aka yi musu. Bayan sallar Maghrib sun dawo daga cin abinci. Aisha ta kalli Rukayya ta ce, "This girl is so annoying, I feel like slapping her wallahi." Dariya Rukayya ta fashe da ita tana kallon bayan Yiri don ta kwanta ta juya musu baya. "Me ta miki?" Tsaki Aisha ta tana gyara zamanta. Sai da suka yi sallar isha har Yidi ta ji ko ina yayi tsit. Duk da bata san ƙarfe nawa ba, amma ta san dare yayi sosai. Ko gidansu Abdul ba za ta je ba, rugar su kawai za ta wuce, a yanda ta ayyana a zuciyarta kenan. A hankali ta tashi tana sanda don sun kashe fitilar ɗakin, ko ina yayi duhu. Da ƙyar ta iya buɗe ƙofar ta fito, don ba irin ƙofar gidansu Abdul ba ce. Ta kai kusan minti 10 kafin ƙofar ta buɗe. Cikin sa'a ko ina yayi tsit. Daga wasu ɗakunan 'yan makarantar ta hango hasken wuta. Tafiya ta fara yi, ita gani ta hanyoyin duk sun haɗe mata. Sai ta yi nisa ta daga ba hanyar bace. Juyawar da za ta yi ta ga abu a gabanta. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, don dama a tsoracen take. Ihu sai niyyar kwallawa, ga yanda ya ga ta daddafe ya sanya ya janyo ta yana toshe mata baki. Sai yanzu ta gane shi, mutumin da ta gani ɗazu da safe ne. Sakin ta ya ganin ta dawo hankalinta. Haɗa ransa ya sosai yana kallon ta ya ce, "Me kika fito yi?" "Ni gida zan tafi, ba na son makarantar." "Guduwa kike tunanin yi?" Ya sake jefo mata tambaya. Hawaye ne ya fara biyo kuncinta, ba ta iya ce masa komai ba. Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Mu je." Ba musu ta biyo shi har ɗakin su ya kai ta, yana kallon ta ya ce, "Ki fito, kin ga ki fito idan kin ga dama, karnukan da aka saka gadi su cinye ki, wanda suke son guduwa na jiran ki." Yadda ya yi maganar babu alamar wasa ya sa ta ji tsoro. Buɗe mata ƙofar ya ta nufi cikin hostel ɗinsu. Ajiyar zuciya ya fara tafiya. Dama duk dare yana zuwa check up, ya san dai ba za ta iya guduwa ba saboda akwai securities, but zai yi reporting gudun faruwar wani abu. Washe gari ƙarfe 7 a dining ta yi wasu Yidi. Yau kan ba ta kuka, amma ranta duk ba daɗi. Kafin 8 suka nufi class. Ita dai Yidi kallon 'yan ajin kawai take yi, wanda yawanci ta ga fuskokin a Islamiyya jiya. Seat ɗinta yana daga ɗan baya. Har English ya shigo yana koyarwa, Yidi ba ta gane me yake yi ba. Ta dai fito da littafi da biro, amma babu abin da ta iya rubutawa har aka fito breakfast. Ganin wasu na ta kwafar note sai ta ji abin ya dan burge ta. Tana zaune ta ga Rukayya, "Ya class din?" Kai kawai Yidi ta gyaɗa mata. Kafin ta mata magana sai ga wata antin ta shigo tana faɗin, "Aimana Muktar tana kusa?" Shiru ajin yayi, dan ita kan ta Yidi ma ta manta da wani sunanta Aimana. "Aimana ba ke bace?" cewar Rukayya tana kallon ta. Raba idanu ta fara yi, matar kuwa na hango ta gane ta dan tana zaune aka kawo ta jiya. "Kina ji ana kiran ki kika shiru kuma?" cewar matar tana ƙara sowa inda Yidi take. "Mantawa na," cewar Yidi a sanyaye. "Mantawa? Sunan naki da kika manta da sunan naki da kika manta ko sunan babanki?" cewar malamar cike da mamakinta. Duka Idi said shortly ba tare da ta kalli malamar ba. Wasu da ke jin conversation din nasu ne suka fashe da dariya. Rukayya kuma mamaki ne mamaki take yi, amma bata ce komai ba. Cike da takaici malamar ta ce, "Biyo ni." Tashi ta ba tare da ta damu da books ɗinta ba. Bayan fitarta Rukayya ta gyara mata komai. A wani ɗaki matar ta zauna da ita kusan minti 2, sannan matar ta dawo kusa da ita. Cikin nutsuwa ta kalli ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ina so ki saki jikinki ki dinga gane abubuwan da zan koyar da ke, kuma idan kin koma ɗaki kafin ki tafi Islamiyya sai ki nanata, tun da yau sai 4 za ku shiga makaranta, kuma kafin gobe ma ki nanata dan zan kuma tambayar ki."
To, Yidi ta amsa tana kallon ta. Daga ABCD ta fara yi mata kaɗan kaɗan. A lokacin da Yidi kam ta gane kuma ta san menene ABCD da kuma D. Tracing matar ta rubuta mata na ABCD, ta ce take yi gobe ta kawo mata. Sosai Yidi ta ji daɗin karatun, tana faɗin, "Ashe ma karatun boko ba wuya, ABCD ne kawai." Lokacin da ta koma class, har malami ya shiga ko dar bata ji ba, hakan ma ta shige. Kafin ta zauna ya daina rubutun da yake, ya juyo, ai kuwa ya ganta. Kallon kallo suka tsaya yi don ta gane shi tsaf. Ɗauke idanunsa ya daga kanta ya ci gaba da abin da yake yi. A hankali ta zauna ta fara nanata abin da malamar ɗazu ta yi mata. Tracing ɗin ta fara yi, gaba ɗaya farin ciki ya kama ta ganin tana yi daidai. Bata taɓa tunanin za ta ji son boko lokaci ɗaya ba sai yanzu. Ita ma za ta koyi rubutu da karatu kenan. Malamin ya daɗe yana mata magana amma bata ci ba saboda ta lula duniyar tunani. "What is her name?" ya faɗa yana kallon Rukayya. "Yidi," Rukayya ta bashi amsa don ta san bai zama lallai idan ya ce Aimana ba ta san da ita yake. Sai da ya nanata sunan a ransa sannan ya mai da dubansa gare ta ya ce, "Yidi." Da sauri ta kalle shi. Ƙarasowa ya inda take ce, "What is the answer? What is the answer? Full meaning of Mrs. Nanjadi?" Shiru tai tana kallon handsome face ɗinsa, ko zai yanka ta, bata san me ya ce ba. "Stop staring at me," ya faɗa yana wurga mata wani kallo. Hawaye ne ya fara biyo kuncinta don ta sarƙar dukanta zai yi. Hannayensa ya rungume yana zuba mata idanu don yana tunanin yarinyar nan tana da aljanu. "Ina jinki." Ƙura mata ido yayi, zuciyarta na bugawa da matsanancin ƙarfi. "What is the full meaning of Miss Nanjadi?" Ya ƙara maimaita tambayar. "Ni wallahi ban san me kake cewa ba," ta amsa tana fashewa da kuka. Dariya wasu daga cikin 'yan class ɗin suka saka. Tsuke fuskar sai cikin tsawa ya ce, "What is the hell are you guys shouting at?" Tsit suka yi ba tare da wani ya tofa albarkacin bakinsa ba. Littafin tracing ɗinta ya ɗauka yana kalla kafin ya maida dubansa ga face ɗinta. Numfashi ya sauke kaɗan yana ajiye littafin, ya koma ya ci gaba da koyar da su basic science. Bai ɗauki lokaci ba ya gama musu da explanation kafin wani malamin ya shigo. Ya kalli Rukayya ya ce, "Idan kin tashi ki taho da ita ofis ɗina." Da okay sir, Rukayya ta amsa masa sannan ya fita. "Wallahi ni ban san me kake cewa ba," wata da ke kusa da Yidi ta faɗa tana kwaikwayon muryar Yidin. Ko kallon ta Yidi ba ta yi ba. Dariya sauran 'yan ajin suka fara yi, wasu kuma suna mai da hankali ga abin da yake gabansu. Har aka tashi daga aji Yidi bata daina kuka ba. Rukayya ce ta riko hannunta tana faɗin, "Ki daina kuka mana." Ƙwace hannunta tai tana komawa gefe ta tsuguna, kuka ta fara rerawa. "Sai ki ƙyale ta kima kamar mayya," cewar Aisha tana gyara jakarta. "Kar ki ƙara ce min mayya," Rukayya ta faɗa tana tsuke fuska. "Ni ban ce miki mayya ba, kawai cewa nai kamar mayya. Ki rabu da ita mana, ai ba raino aka kawo ki a makarantar ba. Wannan makarantar ba irin na class ɗinta ba ne. Kina gani kin san scholarship ta samu." "Aisha," Rukayya ta kira sunanta cike da gajiyar jin kalamanta. Ba tare da Aisha ta amsa ba ta wuce ta bar su a wajen. Kusa da Yidi ta karasa tana tsugunnawa ta ce, "Mu je ofis ɗinsa kafin lokacin lunch." Banza Yidi ta yi mata. Duk magiyar Rukayya hakan ta gaji ta ƙyale ta ta wuce don kar ta makara. Har kusan 3 Yidi na tsugunna a wajen, sai dai yanzu ta daina kukan. Da kanta ta wuce zuwa hostel ɗinsu, bata tarar da kowa a ciki ba. Ɗakinsu ta nufa ta kwanta akan gadonta tana ajiyar zuciya. A lokacin da su Rukayya suka dawo, bacci ya kwashe ta, babu wanda ya tada ta a cikin su. "Ni wallahi ban ji daɗin tafiyar yarinyar nan makaranta ba. Kai kenan da ka ɗau mai aiki shi kenan, maimakon ka huta sai kuma a bige da kai su wata makaranta." Ajiyar zuciya Nusu ta sauke tana kallon mother in-law ɗinta ta ce, "Kawai ki sallame ta Hajiya, sai ki nemo wata, ko dattijuwa ya fi miki. Muktar ne ya saka ta a makarantar, amma kuma ni na ɗauke ta aiki. Da can da take ƙauyen su me yasa bai ɗauko ta ya saka ta a makaranta ba sai yanzu da na kawo ta saboda ta min aiki? Ni mai aiki ɗaya ta ishe ni. Kawai dan Farida na zuwa makaranta ne ya saka na ɗauki Aimana. Ita ma Faridan ba wai a son raina take zuwa ba, kawai dai dan na ga tana son abin a ranta ne. Hajiya, ki daina bari wannan yana ɗaga miki hankali. Yanzu ana yin hutun first term ki sallame ta kawai. Idan shi Muktar ɗin ya ga zai iya, sai ya bi ta can inda take ya ɗauko ta ya saka ta a makaranta. To dama ke kika ɗauko mai aiki, amma a wani saka ta makaranta ba gaira babu dalili shine ai," Hajiya ta faɗa tana gyara kanta. Kwanaki.
Kwanakin Modibbo 2, ranar Sunday da yamma ya fara shirin tasowa. Yana da duk wasu kayan yana ya kwaso duk wasu kayan wankinsa a jaka. Yusuf ne ya kalle shi ya ce, "Next idan zaka zo ka taho da Nusu, please." Dariya Muktar ya ce, "Na ji, idan ta yarda ba." Za ta yarda mana. Buɗe recorder na recording voice ɗina, idan ka je sai ka kunna mata. An ka karo min power bank." Shikenan, Modibbo ya amsa yana murmushi sosai. Jikin Yazid ya yi kyau don dalalar da miyau ɗin yanzu ma ba kamar da ba. An ya daina yawan kwangala bakin anyhow. Ƙarfe 7 saura Modibbo ya isa gida. Ba ƙaramin mamaki ya ganin akwatunan sa a waje ba. Gyara fakin ɗin motar sai yana kallon yana fitowa, idanunsa akan akwatunan. Kafin ya kai ga magana, anti ta fito tana faɗin, "Idan ya dawo ya kwashe ko za a tsoge da ruwa." Bata karasa ba sakamakon ganinsa da ta yauwa. Alhaji ya ce zaka bashi ɗakin ka saboda yar uwata za ta zo daga ƙauye, babu kuma inda za ta zauna ita da ɗanta. Tunda kana da gida ka koma can kawai. Kallon ta ya tsaya yi, zuciyarsa na ta farfasa. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa, dan da zai biye ta zuciyarsa ba ƙaramin abu zai yi wa anti ba. Numfashi ya sauke mai ƙarfi, idanunsa duk sun sauya kala, ya nufi wajen akwatunansa. Nana ce ta fito daga side ɗinsu tana kallon su, fuskar ta a turbune. Nur ce ta fito tana faɗin, "Wallahi ba mamaki asiri ya miki." Wajen Muktar ta nufa tana faɗin, "Dan Allah ya ka tafi da ni." Rinsa idanunsa ya kaɗan, shi bai san ina ma zai je ba. Gidansa ba a gama ba, mutum ba zai iya zama ba. This woman is so heartless. Za ta bar shi homeless, how dare she, da shi da gidan ubansa. Me yasa yawancin mata suke kai kansu ga halaka ne? Me take tunanin tana yi? Juyawa ya gare ta yana ɗauke fuskar sai ce, "Lokaci kuma in dai butulci shi kika zaɓa, za ki gani bakar sakayya da kika yi wa mami ne za ki gani. In dai kin cutar da family na, Allah ya isa." Daga haka ya nufi ƙofar cikin falon suna na dan ya bi zuwa side ɗinsa, don duk yana da keys ɗin sauran abubuwan da yake buƙata, da nashi da na ɗan uwansa duk ya kwashe. Ɗakin mami ya shiga ya kwashe gaba ɗaya kayanta da suke ciki, zai kai gidan marayu idan ya samu natsuwa. Dan yan uwanta ba su ɗauki komai ba. Landa ɗinta kuma dama da sunan Yazid ta siya tun tana raye. Land ɗinta kuma dama da sunan Yazid ta siya don tun tana raye ta bashi. Bai bari zuciyarsa ta karaya ba, ya san dama a rayuwa akwai soft and akwai hard times, kuma insha Allah zai wuce lafiya. A tsaye ya gana na kusa da kayansa da ya fito da su, tana riƙe da trolley. Murmushin ƙarfin hali yana faɗin, "Ina zaki je?" "Zan bi ka ne, ba zan zauna ba." Bai ce da ita komai ba ya fara fito da kayan tana taya shi har suka saka mota komai da komai. Tana shirin shiga front seat ta ji an janyo ta da ƙarfi har tana neman faɗuwa. "Gidan ubanki zaki je?" ta ji muryar anti tana faɗa. Kuka ta saka ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma Nur ta riƙe ta. Dama ya san babu inda za su bar ta je, shi yasa ma bai kula ta ba. Jan motar sai ya bar gidan. Some months later, tuƙi Modibbo yake yi yana jin ba daɗi sosai. Ya gama deciding gida kawai zai dawo da Yazid, duk da bai warke ba, ya dinga zuwa karɓo masa magani dan babu mai zama da shi a can. Yusuf ya koma bakin aikinsa. Horn ya fara dannawa bayan ya iso new home ɗinsa. Gateman ne ya buɗe sannan ya shigo gidan. Ba wani babba ba ne amma tsararre ne. Parking ya sannan ya fito ya nufi falo. Ko ina kamshi yake yi, curtains a sauke, falon ya ɗan yi duhu, sanyin AC ta ko ina. Daga kicin ta fito tana riƙe da jug a hannunta. Ta ɗan tsorata da ganinsa don bata yi tunanin zai dawo ba a yi magarib ba. Sauke idanunta ta yi a hankali ta ce, "Sannu da dawowa, yaya." "Yauwa," ya faɗa yana ɗauke idanunsa daga kanta. A dining ta ajiye jug ɗin hannunta. Kasa dawowa falon ta don ita san ba ta jin daɗin zama idan yana kusa da ita. 3 weeks da auren su kenan, kuma kullum rayuwar da suke babu wata doguwar hira tsakanin su. "Zo nan," ya faɗa yana kallon direction ɗinta. Ƙarasawa ta kanta a ƙasa sannan ta tsuguna a kan lallausar rug ɗin da ke shimfiɗa a wajen ta ce, "Gani." "Makaranta zan kai ki, a wani class kike?" "JSS 3," ta faɗa a sanyaye. Tashi tsayayye don baya so mata dinga zuwa kusa da shi, yana ɗan fara losing control ɗinsa sometimes. "Boarding ne ai, kina so ko?" Da sauri ta ce, "Ina so." "Good, za a koma hutun second term, zan kai ki." A hankali ta ce, "Na gode." Bai ce da ita komai ba ya wuce ɗakinsa. Ajiyar zuciya ta sauke. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin auren namiji kamar Yaya Muktar ba. Duk da ta san ya aure ta ne saboda mami, amma bai taɓa wulaƙanta ta ba tun zuwan ta gidan. Ko yan uwanta ne suka zo tana jin daɗin yadda yake kyautata musu.